Me ya saba shari'a. To shine ke cewa kasancewar al'adar mutane ta zama ana kwashe gemu, to wannan ba zai zama ta hujja ba. Shi yasa waɗanda suka yi wa Mukhtasar Khalil sharhi, inda yau kana magana littafi wanda ana ji da shi a mazhabar Malikiya, shine Khalil, da shi ake fatawa, Mukhtasar Khalil. To waɗanda suka yi wa Khalil sharhi irin su Al-Hattab, irin su Ad-Dardir, Hattab cikin littafinsa Mawahibul Jalil, da Ad-Dardir a cikin littafinsa Asharhul Kabir, da kuma Ad-Dasuki cikin Hashiyatu Ad-Dasuki, suke cewa yahrumu halqul lihiyati, yahrumu halqul lihiyati, kwashe gemu, aski gemu haramun ne lirrajuli, ga namiji, wa yu'addabu fa'ilu dhalika, wanda ya aikata haka sai alkali ya kira shi kotu, ya masa bulala, ya masa ladabi, ko ya ci taransa, ya ce wane ka aske gemu, mai dalili? In ba dalili to zauna, kotu ta ci taranka naira 2,000 ka je ka biya, ko 10,000, ko a tsare shi kwana 2. Alkali ya yi masa abin da yake gani ya dace da shi. Wannan ra'ayin suwa? Malikiya ko Hanabila ko Ibn Taymiyya ko Muhammad ibn Abdul Wahhab? Ra'ayi na Malikiya ne wannan. Malaman Malikiya wannan shine ra'ayinsu. An fahimta? Dangane da Shafi'iyya, shi Imamu Shafi'i abin da malaman mazhaba suka faɗa haramun ne a wurinsa aske gemu, kamar yadda Ibn Rifa'a ya kawo. To kuma da yawa daga cikin malaman mazhaba sun tafi akan wannan, manya-manyan malaman mazhaba Shafi'iyya akan cewa haramun ne. An samu wajahi daga baya daga wasu malaman mazhaba Shafi'iyya suka ce makruhi ne ba haramun ba, kuma suka ce wannan shine abin da suke aiki da shi a mazhabarsu. Amma wannan ya saba ra'ayin Imam Shafi'i. Amma abin da Imam Shafi'i ya tafi akai, Abu Hanifa da almajiransa, Imam Malik da almajiransa, Imam Ahmad bin Hanbal da almajiransa, Imam Shafi'i da yawa da yawa malaman mazhabarsa haramu. Wasu daga cikin malaman Shafi'iyya ne suka ce ba haramu ba, makruhi ne. An gane? To ba ma maganan haramci ba. Ibn Hazm yake cewa fardun, shi fardun mai ce ba ma wajib ba, domin a gurin wasu malamai fard yana sama da wajibi. Bai matsaya a nan ba, sai ya hakaito ittifaki, ya nuna cewa babu ma saɓanin malamai bai halatta a kwashe gemu ba. A cikin littafinsa Maratibul Ijma yake cewa wattafaqu, malamai sun yi ittifaki ala anna halqal lihiyati, cewa kwashe gemu muslatun, wasa da halitta ne, la tajuzu, bai halitta ba, bai halitta ba. An gane? Haka nan Imam Abul Husayn ibn Qattan, da daga cikin malamai na karni 7, ya rubuta littafi shi ma akan ijma, al-iqna fi masail al-ijma. Ya ɗauko maganar Ibn Hazm, ya tabbatar da maganar Ibn Hazm, yake cewa wattafaqu anna halqa jami'il lihyati muslatun la tajuz. Kwashe gemu gaba ɗaya wannan wasa da halitta ne, bai halitta, halitta ne bai halitta ba. Haka Imam Ibn Humam, ya daga cikin manya-manyan malaman mazhabar Hanafiya, a cikin littafin Fathul Qadir yake cewa shi ma ba ma magana aski ba, idan gemunka bai kai kamo ɗaya ba, in ka sa hannu bai wuce ki kamo ɗaya ba, to ka rage shi ma lam yubihu ahadun, babu malamin da ya halatta wannan. Wanda suka yi dama idan ka kamu ɗaya wanda ya wuce wannan shine ka rage. Kama shi ma yana ganin cewa yana cewa babu malamin da ya halatta a aske gemu. Amma duk da haka wasu daga cikin malamai na wannan zamani sun tafi akan cewa ai aske gemu su suna ganin ba dole ba haramun ba ne, barin gemu ba wajibi ba ne, makruhi ne kawai. An fi so ka bar gemu, in ka aske gemun ka ma babu laifi.
Suka ce domin wannan al'ada ce ba addini ba ne barin gemu, al'ada ce ta Larabawa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tarar kuma ya tafi akai. An fahimta? To amma gaskiya wannan zance baya da ƙarfi, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tarar aya ba shiru yayi ba, ya daban-daban. Kuma ya zo a hadisin Aisha min khisalil fitra, yana daga cikin abubuwa na addini. Kuma magabata ba su fahimci, maluman addinin musulunci ba su fahimci al'ada ba, sun fahimci barin gemu a matsayin me? Addini. To shi yasa ma suka ce haramun ne a aski. Magabata ba su fahimci wannan ba, manya-manya malaman fikihu da almajiransu duk ba su fahimci wannan ba. Kuma irin waɗannan al'amura dole za a daga cikin dalilan ya ce a bar gemu a sabawa kafirai da mushrikai. Suka ce rina gashi, idan mutum yana da furfura ya rina gashinsa da launi wanda yake ba baki ba, manzon Allah ya ce ayi don a saba wa Yahudawa. Kuma ai wannan da ba wajibi ne ba, ba wajibi ne ba. Saboda haka barin gemu, manzon Allah ya ce a bar gemu a saba wa kafirai da mujusawa. Me bambancin wannan da wannan? Tunda rina farfara ba wajibi ne ba, mustahabi ne, haka nan ma barin gemu shi ma zai zama mustahabi. Shi ma wannan istidlali ba daidai ba ne, domin irin umarni da ya zo wajen barin gemu bai zo akan rina furfura ba. Kuma magabata da suka rawaito dukkanin hadisan nan, abin da suka fahimta dangane da rina farin gashi furfura mustahabi suka fahimta, amma dangane da gemu abin da suka fahimta me? Wajabci. Abin da zai nuna maka wannan, babu ɗaya daga cikin magabata ko sahabban manzan Allah ko tabi'ai ko tabi'u tabi'ina ko malaman da suka biyo baya an rawaito cewa yana kwashe gemu gaba ɗaya, babu shi. Kaga inda halal ne ko sau ɗaya ne kila wani zai yi, amma rina gashi da yake sun fahimci ba dole ba ne, wasu suna yi wasu ba sa yi, har suka yi masa abani idan mutum ya riƙe gemunsa da hannu kamu ɗaya, abin da ya yi ƙari a kan wannan ya halatta mutum ya rage ko bai halatta ba, a nan suka saba. Amma ba wanda ya kawo magana shin ya halatta a kwashe gemu ko bai halatta ba, ba su ma kawo wannan ba, domin wannan a fahimtarsu no go area ne, gurin da ba za a taba shi ba. Shi yasa manya-manya malaman addinin musulunci irin wannan al'amura za a koma ga fahimtar magabata. Sahabbai sun rayu tare da manzon Allah. Manzon Allah yana ba da umarni kuma yana aikace, suna tafiya tare da shi. Hakan nan tabi'ai sun rayu tare da sahabbai, tabi'u tabi'in sun rayu tare da tabi'ai. Saboda haka fahimtar su za a koma irin waɗannan al'amura. To a tsawon magabata su ba su fahimci wannan dan ba, saboda haka ba za a ce wannan zai zamanto a hujja ba. An gane? Malamai da suka ce barin gemu wajibi ne, aski gemu haramun ne, a suka ce an samu umarni da yawa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a'fu wafiru wa arhu, kuma lafuzan sun zo da lafuza daban-daban. Manzon Allah ba umarni iri ɗaya ya bayar ba. A wani lafazin ya ce a'fu, ku bar gemu yayi yawa, wafiru, shi ma ku bari yayi yawa, wa arhu, ku bar shi ya sauko. An gane? Imam an-Nawawi muke cewa an samu riwaya guda biyar daban-daban bayan wanda muka ambata, a'fu wa wafiru wa arhu, an samu wa aufu, ku cika, sannan kuma an samu wa arju, ku jinkirtar da shi kada ku taba shi. To shine sai yake cewa wa ma'anaha kulluha tarkuha ala haliha, ka bata inda take. Wanda shine abin da ake nufi, inji Imam An-Nawawi. Sannan kuma daga cikin dalilansu A cikin hadisan da manzo Allah yana cewa ku saba wa mushrikai, ku saba wa mushrikai, khaliful mushrikin, khaliful majus, a wata riwayar wa khalifu ahlul kitab. To a nan ma wasu suna kawo iskali, ya ce a hadisin manzo Allah ya hada abubuwa guda biyu ya kawo jusu shawarib, ahfu ash-shawarib, wa firu liha wa afu liha. A hadisi ɗaya ne. Dan me za mu ce rage gashin baki ba dole ba ne, amma barin gemu dole ne? Kuma a hadisi ɗaya ne. Wani iskali ko ba iskali ba? Iskali ne. To amma abin da malamai suka ce a ƙari akan irin kasancewa sun zo tare, amma fahimtar magabata shine zai tantance wannan, ita ce za ta tantance wannan fahimtar magabata. Da manzo Allah ke ce khairun nasi qarni thumma allazina yalunahum thumma allazina yalunahum. Magabata ba su fahimci, ko wasu daga cikinsu ba su fahimci wajabcin rage gashin baki ba. Duk da cewa a magabatan ma akwai wanda suka ce gashin bakin ma rage shi wajibi na, akwai wanda suka faɗi wannan. An gane? To amma barin gemu babu wanda ya fahimci cewa barinsa ba wajibi ne ba. An gane? Saboda haka za a koma ga fahimtar su da irin abubuwan da su suka gani mu ba mu gani ba. Kuma suka ce aske gemu akwai kamanceceniya da mata. A gane? Mata ba su da gemu. Kai da Allah ya halicci gemu tare da kai, sai ka kwashe gemun ka zama kamar mace. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a yi kamanceceniya da me? Da mata. Manzo Allah a hadisin Ibn Abbas, la'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-mutashabbihina min ar-rijali bin nisa'i wal mutashabbihati min an-nisa'i bir rijali. Mata masu kamanceceniya da maza, manzo Allah ya la'ance su. Haka nan maza masu kamanceceniya da mata, manzo Allah ya la'ance su. To shine Ibn Qayyim yake cewa a cikin Khisalul Fitra, a cikin Miftahu Darus Sa'ada yake cewa Allah ya daidaita tsakanin mace da namiji wajen tsige gashin hammata. An gane? Wajen aske gashin gaba, wajen wato yanke farce, kuskura baki da shaƙar ruwa da istinja'i da sauran abubuwa na alfitra. Sai kuma Allah ya bambanta tsakanin namiji da mace wajen gemu. Allah bai yi mace da gemu ba, domin namiji shine jagora, shugaba ga mace, ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Saboda haka yana da kyau ya kadaita da wata siffa wadda za ta nuna kamalarsa, wadda za ta ƙara masa kwarjini da kamala, shine gemu. Mace ba ta da gemu, kai ma baka da gemu, to me bambanci? Kuma kai ne shugaba, kai ne jagora. Dole ya zama tuka kadaita da wani abun da ke in ta kalli jikinta ba ta da wannan abun, kai kuma kana da shi. Kuma Allah subhanahu wataala bai sanya wa mace gemu ba saboda ita mace yustaladhu biha. An fahimta? In ji Imam Ibn Qayyim. To shi yasa Larabawa, kamar yadda wasu malamai suka kawo, al'adarsu ne barin gemu. To idan mutum ba shi da gemu, na ƙasa ce a gurinsu. To shi yasa ma a kafin zuwa musulunci wasu Larabawa shugabanninsu, idan mutum ya yi laifi, za su yi masa hukunci da aske masa gemu. Idan aka aske masa gemu, sai ya kulle kansa ya zauna a gida, ba zai fita ba. Da abin kunya ne ya fito cikin jama'a ba da gemu. Wannan nakasa ce, mazantakarsa ba ta cika ba. An samu su shugabanni na Larabawa ba su da gemu, haka Allah ya halicce su ba su da gemu. Irin su Ahnaf ibn Qais, mutum ne mutum nagari, shugaba ne, ya kula da jama'arsa. To amma mutanensa suna nuna takaici, suke cewa inda gemu abin saye ne, Wallahi ko da dubu nawa za mu fitar mu saya masa gemu don ya zamanto cikakken shugaba. Inda zai yi a saya, za mu sai gemu mu bashi, ya zama yana da gemu. An fahimta? Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana da gemunsa ya cika. Akwai hadisin Imamu Tirmidhi ya rawaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana rage ga gemunsa daga gefen dama da hagu da kuma tsawo. Imam Tirmidhi da ya rawaito wannan hadisi mai hadisin bai inganta ba. Malamai sun yi ittifaki wannan hadisin bai inganta ba. Ta yi wani ta ai manzon Allah ma ka ce yana rage gemu, a wannan hadisin bai inganta ba. An fahimta? Kuma abin da zai nuna maka tsawon tarihin musulunci, duk littafin addinin musulunci sun damu da harkin gemu, musamman littafin fikihu. A zo wajen alwala ana bayyana hukuncin gemu, wajen tayammama ya za ka yi da gemunka, ka zo wajen wanka ya za ka yi da gemunka, a aikin hajji in ka gama ya za ka yi, za ka taba gemu ko ba za ka taba ba a aikin hajji, tunda an gama aikin hajji ana son mutum ya yi aski. To wannan askin da za ka yi, za ka taba gemu ko ba za ka taba ba? Duk wanda malamai suna bayani. Ƙari akwai wani abin da ma zai baka mamaki. Dukkanin fuqaha'u mazahibul arba sun kawo wannan matsala. Idan mutum ya zo da kuskure, an gane, ya aske gemun wani ya tsiro, babu laifi, ba komai a kansa. Idan da gangan ka kama wani don wulaƙanta shi, kamar da wasu ƙasashe suke yi saboda musgunawa masu addini, su aske musu gemu idan an kama su an daure su ko wani abu haka, su aske musu gemu saboda musgunawa masu addini. To duk wanda ya aske wa wani gemu da gangan sai gemun kuma ya tsiro, suka ce alkali zai masa ladabi saboda da gangan ya aske gemun wani ba da yadda ba. Alkali zai masa me? Ladab, zai ladabtar da shi, akwai punishment, akwai ta'azir. An gane? To suka ce idan ko da gangan ya aske masa ko da kuskure ya aske masa, sai gashin bai fito ba, bai tsiro ba, ka kama gemun wani ka aske da ƙarfi ko ka zuba masa ruwan zafi gemun ya tafi, sai bai sake tsirowa ba, me hukuncin ka kai da kayi wannan? To shine malaman Hanafiya da malaman mazhabar malaman Hanabila suka ce zai biya cikakkiyar diya kamar wanda ya kashe mutum. Akwai tashi hankali ko? Fuka hawo kenan, ba wasa. Ka kama wani da ƙarfi ka kwashe masa gemu, sai gashin bai tsiro ba, ya rasa gemu gaba ɗaya, to sai ka biya diya. Muka ce diya nawa ne? Wasu suka ce miliyan 100, wasu suka ce alal akalla mu ce miliyan 80. Idan ka kwashe wani gemu, gemu bai sake fitowa ba, a fahimci maganan fa, idan gemun bai sake fitowa ba, daga nan ya rasa gemunsa gaba ɗaya, sai ka biya cikakkiyar diya. Wannan ra'ayin wa Hanafiya da Hanabila. Malikiya suka ce a'a, Malikiya da Shafi'iya suka ce a'a, a ce idan an kwashe gemu bai fito ba a ce za a biya cikakkiyar diya, kai suka ce wannan ya yi tsanani. Abin da za a ce shine a bar wa alkali, alkali ya irin hukuncin da ya ga ya dace. Amma dai su ma suna ganin me, ba za a bar mutumin nan ya tsira ba, ba a yi masa komai ba, dole za a hukunta shi. To duk wannan yana nuna maka me? Eh? Matsayin me? Saboda haka Idan aka duba waɗannan dalilai gaba ɗaya, maganan barin wajabcin barin gemu gaskiya yana da ƙarfi ƙwarai da gaske. Ko dai mutum bai bar gaba ɗaya ba kam, bai kamata a ce ya kwashe gaba ɗaya ba. Dai idan ka bari ko da kana ɗan ragewa da sauƙi, amma domin ka yi aƙallul amri, mafi ƙarancin abin da ake ce masa lihiya ka kawo shi. An fahimta? Mafi ƙarancin abin da ake cewa lihiya ka same shi, ka fita daga cikin wa'idi. Amma kullum ka kwashe, wani da safe ya shiga bandaki, farkon abin da ke farawa shine me? Ya doki miro ya fara aske gemu kunu kafin ya wani abu kullum, ko yana tsigewa. To hakan bai dace ba. Kun ji irin bayanai da malamai suka kawo. To amma me yasa mutane suke sakaci wajen barin, ba a barin gemu ana aski? Malaman da suka ce makruhi ne gaskiya ba hujjar su ba ta da kwari. Akwai dalilai da dama da suka sa mutane ba sa. Na farko, ana samu daga cikin malamai ma akwai waɗanda suke aske gemunsu. A ƙasashe da yawa kana samun wannan, ba rage ba, kwashewa, askewa suke. In ma ya zama sun tafi akan cewa makruhi ne ba wajibi ba ne, ko kuma da wani dalili, to mutane suna koyi da su. Kuma kace wannan dalilin baya da ƙarfi, lura da irin bayanai da malamai suka kawo dangane da wajabcin barin gemu. Sannan kuma wani sa'ili malamai ba sa bayyana haƙiƙanin abin da magabata suke a kai. Yanzu misali kamar nan ƙasar, mazhabar Malikiya muke bi, ko ba haka ba? Amma malamanmu na sauro da sauransu suna karantar da Khalil, suna karantar da Mudawwana, duk suna karantar da Risala, suna karantar da sharhin Risala. Amma su man kaji me suke yi? Suna aske gemu. Kuma a cikin mazhabar Malikiya ba malamin da ya ce ya halatta me. To hatta ma wanda suka yi wa Khalil sharhi mun kawo, suka ce haramun ne, wanda ya yi maza a masa me? Za a ladabtar da shi. To wannan ya taimaka malami mai karantarwa ma ya kwashe gemu, balle kai jahili ko ɗan kasuwa ko ma'aikacin gwamnati. Wannan shi ma ya taimaka. Sannan babban dalili, koyi da waɗanda suke ba musulmi ba, musamman lokacin da Turawan mulkin mallaka suka shigo ƙasashen musulmi. Wannan ya dagula al'amura da yawa, domin sun mai da rayuwar musulmi upside down, suka juya komai da komai, suka juya komai da komai. Colonial masters da suka shiga ƙasashen musulmi sun gina makarantu, sun karantar da mutane, sun canja al'adun musulmi da yawa, wani sa'ilin da ƙarfi, kamar da Imam Ibn Khaldun yake cewa, kullum mai rauni yana koyi ne da mai ƙarfi. Kullum haka ne a rayuwar ɗan adam, mai ƙarfi baya koyi da mai rauni. Da suka shiga ƙasashen musulmai suka canja al'adu da abubuwa, suka canja ka'idoji, dokoki, har maka maza ga aikin force dole ne ka aske gemu. Sai mutane suna koyi da suka shimfida al'adunsu da tsarinsu, suka bar ƙasashen musulmi, suka ce wai sun ba mu ‘yancin kai, wai wai. Amma tsaya magana da gaske, ƙasashen musulmai yau suna da ‘yancin kai? Indirect rule ne. Da suna direct rule, yanzu indirect rule. Ina muke da ‘yanci? Ba wata ƙasa da musulma da take da ‘yancin kai, babu, babu ita. Domin a ƙasar ka baka isa kai abin da kake so ba, yanzu za a hana ka zama lafiya, ko kuma a kawar da kai daga mulkin wani ya hau irin yadda zai musu. Za ku yi shari'a a ƙasar ku, amma sai a hana ku. Saboda haka shigowar Turawa ƙasashen musulmi shi yasa aka canja waɗannan al'amura, har ya zama na akasi, ya zama na barin gemu shine bako, aski gemu shine abin da aka sani. Amma kafin zuwan Turawa ai ba haka ba ne, sam sam ba haka ba ne. An fahimta? To wannan shine ya taimaka.
Duk wanda suka tafi a layin boko ko zamani da sauransu, sai aga cewa ba sa wannan din. Ta yi wani ya ce, ni ba bai kamata malamai su tsawaita bayani akan barin gemu ba. Eh, gemu kuma wanda ya yi, akwai sabanin malamai, wanda ya yadda ya bari, wanda kuma baya so sai ya bari. Ta yi wani ya faɗa, kuma ana faɗan haka. Yanzu ka duk malam ya rasa abin da zai bayani, ya tsawaita bayani sai wannan irin matsaloli da muke su a yau. Ya kai har bayani, a yi bayani irin wannan. Na farko, wannan matsala ce ta ilimi. An fahimta, ilimi muke nema yanzu. A fuskar ilimi yana da kyau mu bayyana wannan din. An fahimta? Sanda kuma abu na biyu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya damu da wannan al'amari. A aikace yayi. Haka nan kuma kullu a ka'ida aka ce abu kayi, zaka dubi girman wanda ya ce ayi. Girman wanda ya ce ayi shi zaka duba. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim. Ba zabi zaka yi ba, ka zabi wannan ka ɗauka, wannan kuma ka bari, ba haka zaka yi ba. Shi wanda ya ba da umarni girman sa zaka duba. Sannan kuma magabata sun damu da wannan matsala. Sun zuba hadisi an kawo, fikihu an kawo, an bayyana komai da komai a ciki. Saboda kamar muna koyi da su ne. An fahimta? Daga cikin fa'idojin barin gemu, kamar da malamai suka ce, tabbatar da ubudiyya, bautawa Allah da wannan, bautawa Allah da bin umarnin manzon Allah, sannan sabawa mushrikai, sannan kuma bambanta tsakanin namiji da mace, da kuma koyi da tafarkin annabawa gaba ɗaya. Annabi Harun me yake cewa Annabi Musa alaihi salam? "Yabna umma, la ta'khudh bi lihyati wala bi ra'si." Sannan suka ce wannan kuma ado ne, kuma kwarjini ne ga namiji, siffa ce ta kamala. Ina ganin akwai matsaloli da suke da alaka da wannan, mun so mu bayyana, amma kuma lokaci ba zai ba da dama ba. Amma ya halatta mutum ya aske gemunsa saboda larura, ko don magani, ko da wani abu, kamar da malamai kawo. Da gaske matsaloli da suka rage akwai, to menene, ina ne iyakar gemu? Ina ne iyakar gemu? An fahimta? Wannan akwai matsaloli kamar ɗaya biyu a ƙarƙashin wannan. Idan Allah ya kai mu darasin mu na gaba, za mu bayyana. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu ladarsa gaba ɗaya. Abin da muka faɗa ya zama da kuskure, Allah ya fi mana gaba ɗayan mu. Allah ya wanzar mana zama lafiya. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.